Kanin labaran da muke ɗauke da su. Amurka ta ce babu dalilin da zai sa a hana Najeriya samun kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Faransa ta jaddada matsayinta na goyon bayan Morocco a rikicin yankin Polisario. Hakanan za ku ji cewa wani sabon hari da Isra'ila ta kai ya hallaka Falasɗina kusan 100 a arewacin Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya tabbatar wa Najeriya cewa Amurka za ta iya ƙoƙarinta wajen ganin ƙasashe biyu a nahiyar Afirka sun samu kujerun dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma Najeriya za ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe biyu. Biden dai ya bayyana hakan ne a tattaunawar da suka yi ta wayar tarho da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu a jiya Talata. Ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya yi ƙarin haske kan lamarin.
I have been directed by Mr. President.
Shugaba Bola Tinubu ya umarce ni da in yi muku bayani kan tattaunawarsa da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Shugabannin biyu kuma daga cikin abin da suka tattauna akwai batun kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
President Biden assured that
Shugaba Biden na Amurka kuma ya ba da tabbacin cewa a shirye yake ya ba da dukkan gudumawar da ta dace wajen ganin an bai wa nahiyar Afirka kujeru biyu a wannan kwamiti na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika ya jaddada cewa bai ga dalilin da ya sa Najeriya ba za ta kasance cikin waɗannan gurabe guda biyu ba idan aka yi la'akari da matsayinta da martabarta a nahiyar Afirka da kuma mahimmancinta.
And its importance.
Fassarar kalaman ministan harkokin wajen Najeriya kenan. To shi kuwa ministan kula da makamashi na Najeriya Adebayo Adelabu ya ce nan da kwanaki 3 masu zuwa wutar lantarki za ta dawo arewacin ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyin sanatoci a majalisar dattawar ƙasar lokacin da suka gayyace shi a jiya Talata kan rashin wutar lantarkin da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Sama da kwanaki 10 kenan babu wutar lantarki a arewacin ƙasar sakamakon yadda 'yan ta'adda suka lalata wasu daga cikin kayayyakin layin wutar da ya tashi daga Shiroro zuwa Kaduna, wanda kuma shi ke samar da akasarin wutar lantarkin da ake amfani da ita a arewacin ƙasar. Gwamnatin sojin Nijar ta fitar da wata sabuwar sanarwa da ke bayyana cewar daga yanzu ta tilastawa matasan da ke kammala karatu a jami'a shiga aikin soja a matsayin yi wa ƙasa hidima. To koya 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan mataki da majalisar kolin sojin ta ɗauka? Dr. Salihu Nuhu Jangwarzo masanin zamantakewa ne a jamhuriyar Nijar yana mai cewa.
Bautar ƙasa ta hanyar aikin soji ko da ma ya yi zama a jamhuriyar Nijar. Shekarun farko ko da ma haka nan ne, duk wanda yake da in ce kwali na jami'a kenan, kana digiri na ɗaya ko na biyu, wajibi ne gare ka ka yi bautar ƙasa. Da kwai zaɓi uku: ko ka yi aikin soja na wata 6, shikenan ka biya, ko kuma ka yi aikin kama ofis kama da an ka san shi na shekara 2, nan ma ka yi bautar ƙasa. Muna cikin hali na neman 'yancin ƙasa, kuma muna cikin wani yanayi inda ake son a nuna wato 'yan Nijar suna kishin ƙasarsu. Shi yasa ba mamaki an ka hido da wannan, aka maido da wannan tsari na bautar ƙasa ta hanyar aikin soji. Kuma abu ne mai kyau saboda zai ƙara mutane kishin ƙasa, zai ƙara ma 'yan ƙasa wato son ƙasarsu.
Dr. Salihu Jangwarzo kenan. Ƙungiyoyin ƙwadago a Mali sun buƙaci ma'aikatan gidan yarin ƙasar su tsunduma yajin aiki har sai an gano biyu daga cikin mambobinsu da suka ɓace kwanaki da suka gabata. A cikin wata sanarwar da ta fitar, sun ce za su ci gaba da yajin aikin har sai an gano musu mambobin nasu. Yajin aikin dai zai shafi harkokin shari'a da ziyarar fursunoni da ake kaiwa da kuma kula da lafiyansu idan har ba buƙatar gaggawa ce ta taso ba. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin Burkina Faso da rashin ɗaukar matakan kare fararen hula a lokacin harin da 'yan bindiga ke kai musu a wannan shekara. A wani rahoto da ta fitar, ta ce mazauna ƙauyen Barsonago da ke da nisan kilomita 80 daga babban birnin ƙasar Ouagadougou na taya jami'an tsaron ƙasar gina ramuka don samar da kariya. To sai dai duk lokacin da mayaƙan JNIM suka kawo hari su suke kashewa. Ƙasar Burkina Faso dai na fuskantar har-haren mayaka ƙungiyoyin masu ikirarin.
Jihadi, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwan da dama da kuma raba miliyoyi da muhallansu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya jaddada matsayin ƙasarsa na goyon bayan cikakken 'yancin Morocco a rikicinsu da yankin Polisario. Macron da ya bayyana hakan ne a zauren majalisar dokokin ƙasar lokacin da ya kai ziyara. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ya yi.
Tout au long des décennies passées, le Maroc et la France sont demeurés des alliés fidèles dans les temps troublés.
Tsawon shekaru, Faransa da Maroko sun kasance aminan juna, wannan kuwa a kowane hali aka shiga, kuma babu wata rana da Faransa ta nuna gazawa wajen kare martabar wannan hulɗa tsakaninta da Maroko a kowane fanni.
Et jamais la France n'a manqué au Maroc sur toutes les questions existentielles auxquelles il a fait face. Et je pense bien sûr en premier lieu au Sahara occidental, à propos duquel j'ai souhaité, au nom de la France, préciser ma vision en m'adressant à Sa Majesté le roi Mohamed VI le 30 juillet dernier.
A nan ina so na yi zance yankin Sahara da ake takaddama a kai. Zai yi amfani da wannan damar domin sanarwa mai girma sarkin Morocco Muhammad na shida da tuntuni ya san da shi tun ranar 30 ga watan Yulin da ya wuce, kuma shi ne zan sake tabbatarwa a gaban ku.
Et je le réaffirme ici devant vous. Pour la France, le présent et l'avenir de ce territoire s'inscrivent dans le cadre de la souveraineté marocaine. L'autonomie sous souveraineté marocaine est le cadre dans lequel cette question doit être résolue.
Matsayin Faransa shine ci gaba da kuma makomar yankin Sahara dole sai ya kasance a ƙarƙashin cikakken ikon Maroko.
Et le plan d'autonomie de 2007 constitue la seule base pour parvenir à une solution politique juste, durable et négociée conformément aux résolutions du Conseil de sécurité des Nations Unies.
Yarjejeniyar 2007, kamar yadda dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanada, ita kaɗai ce mafita ga ɓangarorin biyu bisa biyayya ga dokokin ƙasa da ƙasa.
Oui, ancrée dans l'histoire, respectueuse des réalités et prometteuse pour l'avenir, cette position est celle que la France mettra en œuvre pour accompagner le Maroc.
Wannan matsiyar ita ce Faransa za ta aiki tare da Morocco domin kare ta a kotuna da kuma hukumomin duniya.
Oui, ancrée dans l'histoire, respectueuse des réalités et prometteuse pour l'avenir, pour accompagner le Maroc dans les instances internationales.
Fassarar kalaman shugaba Macron kenan. Hukumomin mulkin sojan Gini sun sanar, wato sun sanya wa manyan jam'iyyun siyasar ƙasar uku idanu bayan rusa wasu 53 da suka yi a wani abu da suka kira da tsabtace siyasar ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito. Wani sabon hari da Isra'ila ta kai arewacin Gaza wanda ya jira kan wani gini mai hawa biyar ya hallaka mutane 93, ciki har da ƙananan yara. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Bayanai sun ce wannan hari ya sake ɗaiɗaita iyalai da ke samun mafaka a yankin Beit Lahiya, wanda dama Isra'ila ta wargaza. Wasu fayafayen bidiyo da suka riƙa yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka riƙa rugawa da waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Kamal Adwan na yankin don ba su kulawar gaggawa. A wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar bayan harin, ta ce likita guda ne da wasu tsirarin ma'aikatan lafiya ke kula da mutane a asibitin. Ana zargin dakarun Isra'ila sun kuma bi mutane cikin asibitin suna kama waɗanda ke ba da agajin gaggawa da suka haɗar da maza da mata. A nasa ɓangare, shugaban hukumar kare hakkin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kwatanta wannan hari a matsayin guda mafiya muni da Isra'ila ta kai tun bayan faro yaƙin a bara.
Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojojinta huɗu, sannan ɗaya ya samu munanan raunuka a arewacin Gaza, wanda hakan ya sanya adadin sojojinta da aka kashe tun bayan faro rikicinsu da Hamas a shekarar da ta gabata ya kai 776. Yayin da zaɓen shugabancin Amurka ke ƙara karatowa, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican ya rage ratar da magoya bayan abokiyar hamayyarsa Kamala Harris ta bashi a tsakanin Amurkawa masu alaƙa da Spain, sannan kuma wato waɗanda kuma ke magana da harshen Spaniyanci. Nura Ado Suleiman na ɗaukar da cigaban labarin.
Dillancin labarai Reuters sun nuna cewar a halin yanzu ratar da ke tsakanin Trump da Harris a tsakanin Amurkawa Hispanic maza ya koma kashi biyu, wato tsohon shugaban na da magoya baya daga cikinsu kashi 44, yayin da Harris ke da kashi 46. A watan Oktoban shekarar 2020, ratar kashi 19 ɗan takarar Democrat kuma shugaba mai ci Joe Biden ya baiwa Donald Trump a tsakanin Amurkawan masu alaƙa da Spain. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka gudanar a ƙarƙashin haɗin gwiwar kamfanin dillancin labarai na Reuters da cibiyar Ipsos mai binciken ra'ayoyin jama'a da ke da hedkwata a Paris kuwa ta nuna cewar duk da ana tafiya kan kankan tsakanin Harris da Trump dangane da samun karɓuwa tsakanin Amurkawa masu zaɓe, 'yar takarar ta Democrat ke kan gaba da kashi 46 cikin 100, yayin da abokin hamayyar ta na Republican ke da kashi 43. Sai dai ƙwararrun da suka gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin sun ce mai yiwuwa akwai kuskure.
Babban mai shari'a a Najeriya tare da hukumar kula da ayyukan shari'a ta NJC sun kaddamar da bincike akan yadda wasu alkalai a jihar Rivers suka dinga ba da hukunce-hukuncen da ke cin karo da juna dangane da zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a jihar. Wannan umarni na zuwa ne bayan da aka samu irin wannan matsala a jihar Kano. Saboda haka Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi masana ɓangaren shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Baze da ke Abuja, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Shehu Abdullahi Zuru, ko me zaka ce akan wannan mataki da ita wannan hukuma ta ɗauka?
Eto, mataki ne wanda za a yi na'am da shi, to amma a hakikanin gaskiya zance ɗaya ne. Ba a jihar Rivers ne aka fara samun irin waɗannan matsalolin ba. A nan baya idan muka yi la'akari da abin da ya faru a jihar Kano, wanda ya haifar da yanayi wanda yanzu haka zancen da ake yi ya kasance akwai sarakuna biyu a garin Kano. Shi ma ɗin yana da nasaba game da wannan matsala ɗin. Sabili da haka abu ne wanda an daɗe ana yi. Fatan da kawai za a yi shine Allah ya sa wannan ɗin ya yi tasiri.
To me ke haifar da irin wannan matsala?
Eto, abubuwa ne kamar da wuyan fahimta, amma a hakikanin gaskiya bayani ɗaya ne. Muddin aka wayi gari son zuciya ya rinjayi a tanade-tanade na dokokin ƙasa, ba ma idan ana zancen shari'a mai mahimmanci irin wadda zaka iske ko shugaban ƙasa yana da sha'awa game da yadda hukunci zai kaya ko kuma gwamnan jiha. Irin waɗannan shari'o'in zaka iske mahi yawancin lokuta alƙalan ba wai suna yanke hukunci ne akan gabar tanade-tanaden doka ba, sai dai akan son zuciya.
Su waɗannan alƙalai ba sa ganin irin wannan mataki na zubar musu da mutunci da kuma ɓangaren shari'a baki ɗaya?
To, haka zancen yake idan har ya kasance abu bai riga ya lalace ya zama ruwan dare game duniya ba. To, amma idan ya kasance abu ya riga ya lalace ya kai munzilin mutane ba wai suna zancen kima da kuma mutuncin ɓangaren shari'a din ba ne, ana zancen jihadin samun duniya. Za ka iske mahi yawancin lokuta irin wannan tunanin bai cika kasancewa a zukatan su alƙalan ba.
To kamar a naka tunani, wane tasiri wannan bincike zai yi?
Eto, kamar yadda na faɗa a can baya, abu ne wanda duk wani wanda yake da nasaba da ɓangaren shari'a zai faɗa maka da cewa ya daɗe yana ci masa tuwo a ƙwarya. Saura da me irin wannan bincike-binciken in ka tuna ko waccan gwamnati da ta wuce an kamanta irinsa har suka sanya aka sallami waɗansu alƙalai a 'yan ƙalilan daga aikinsu. To amma duk da haka abun bai yi wani tasiri irin yadda ake so ba. Shi yasa nake cewa wannan karan Allah ya sa a ce da gaske ake yi, sannan kuma Allah ya sa wannan matakin ya tasiri a ɓangaren shari'a gaba ɗaya, ba wai akan zarge-zargen da ake a kan alƙalan jihar Rivers ɗin ba kawai.
To kamar ta wace hanya kake ga za a tsabtace wannan ɓangare domin ci gaba da kare kimarsa a idon jama'a?
To, kamar da wuya irin haka ɗin, domin idan za mu yi ma ɓangaren shari'a ɗin adalci.